Don saboda ya hana ta aure, ko kuma ya ɗauki fansar, wato ramuwar gayya ga iyayenta ko mahaifiyarta ko mahaifinta, don ya hana ‘yarsu aure, don ya bakanta musu rai. To hakan nan ma ‘yan adam sukan yi, su hana yarinya aure ko kuma su ɗauki fansa daga ɗaya daga cikin wato iyayen yarinya ɗin don su hana ‘yarsu aure. Sai dai kawai bambancin shi ne, su aljanu sukan ɗauki fansan nan ne da kansu. In ka gama sun nemi taimakon wani, to sai dai taimakon aljanu ‘yan uwansu waɗanda suka fi ƙwarewa akan waɗansu abubuwa na cutarwa, ko kuma ya kasance akwai wani abu da suke so su yi wa yarinyar, amma su ba su iya wannan abu ba, sukan gayyato wanda ya ƙware da wannan don ya saka wannan yarinyar ta riƙa yin wannan dan dai kadda ta aure. Amma shi ɗan adam ba kasafai ne yakan ɗauki fansar da kansa ba, sai ya kama ƙafa da bokaye, su kuma su kama ƙafa da shaiɗanu, sannan ne yake iya cimma burinsa na ɗaukar fansa ko na ramuwar gayya daga yarinya ko iyayen yarinya don hana ita yarinyar yin aure. Insha Allah za mu kawo waɗannan misalai dalla-dalla, kowanne a gurinsa. Na farko, manemin yarinya saurayi yakan ɗauki fansa daga yarinyar na hana ta yin aure saboda wani dalili daga cikin irin dalilai da shi yake ganin ya dace ya haka. Idan yarinya ta ƙi shi, mewa ta ƙi shi ne saboda ta ga ba salihi ba ne, ba mutumin kirki ba ne, kila mai wani shaye-shaye ne, ba shi da ɗabi'a kyakkyawa, ko kuma a'a, Allah ne dai kawai ya kawo rabuwarsu, sai kuma ta amsa kiran wani saurayin wanda shi kuma ta yadda da ɗabi'unsa, ta yadda da halayensa. To sai wancan saurayin ya rantse ce wallahi ba za ta yi aure ba har abada, kullum kullum sai na samu 'yan matan da za su zo su ce saurayinsu ko wani daga cikin dangin saurayi ya ce wallahi ba za ta yi aure ba har abada tun da ta ƙi shi. Haka halin mutanen yanzu yake, kamar yadda muka gabatar a bara a wannan wata cewa irin dalilan da yake kawowa ma yanzu ake samun sammace-sammace, duk an sammace juna, da ci har da rashin haƙuri da rashin tawakkali. Matar mutum kabarinsa, in ba matarka ce ba yadda za a yi ka aure ta, in ko matarka ce ba juyin da za a yi sai ka aure ta. Ga istihara, a riƙa yin istihara, a riƙa komawa ga Allah in an samu wannan dugu-dugu. Mewa wannan da ce ba ta son kan hakan shi ya fi alheri, mewa akwai alherin naka yana gaba. In kuma matarka ce sai ta dawo ai. Amma mutanen yanzu ba sa yin wannan, sun rena ajawalin wato 'yan mata, sun rena ajawalin mata. Da ɗan wani abu ya faru wanda ba laifin matan bai, sai su rantse, shikenan kuma sun shiga bokaye kenan. Wani lokacin kuma wata budurwa ce daga cikin 'yan matan shi manemin yarinyar, idan ya kasance wani yaro yana neman yarinya da aure kuma sai ya batta saboda ɗaya daga cikin dalilan da ake barin neman yarinya, kuma sai ya koma wajen wata yarinyar kuma yana neman ta, ta farkon ba za ta yi haƙuri ba, ita ma shiga bokaye kenan, sai ta ɗauki fansa daga waccan, ta ga ita ɗin ma ya batta, ko ya dawo gunta ko kar Allah ya sa dawo, ita dai waccan ɗin da aka bata saboda ita, a koma gurinta saboda ita, ita ma ɗin a batta. Ba ta yi haƙuri ta yi tawakkali ba. A inda kuma akan samu matar uba, wato kishiyar uwa, ko suna tare ko ba sa tare, ya zama tana da, in suna tare, tana da 'ya'ya mata, waccan ma tana da 'ya'ya mata, sai kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ta samu manemi, waccan kuma nata ba su samu ba. Wai sai ta riƙa jin haushi ta ce wai sai ta ɗauki fansa, ba za a yi auren ba, babu yadda za a yi a yi auren waccan, ga 'yarta ƙila 'yarta ta fi girma, a ce ba za a yi ba. Ko kuma a'a, shi manemin ne ya kasance wani mai hali ne, wani wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka ne, sai ce ta ƙoƙarin ta ga cewa 'yarta zai nema, shi kuma ya nemi ɗayar. To sai uwar wacce ba a nemi 'yarta ta ba ta ce ita kuma wallahi sai ya bar wannan yarinyar, ba za a yi auren ba. Ko kuma ya kasance kishiyar ce take da ɗa namiji wanda ta zo da shi daga wani namijin daban, da ta yi aure ta haifi ɗa, yanzu kuma ta zo da shi agola, Sai ya kasance kuma mai gidan yana da ‘ya tare da wata matar, sai take so ɗanta ya auri wannan yarinyar don ta samu gindin zama, su miƙe ƙafa ita da ɗan, gidan ya koma ma nasu. To ita kuma yarinyar ya zama jininsu bai haɗu da ɗan nata ba, ta zama ba ta son sa. To fa sai ta ce dole fa ba za a yi auren ba, kuma ba za ta yi aure ba sansan, tunda ba ta auri ɗanta ba. Ba wani manemin ma da zai zo ya kasance ya so ta. Wani lokacin ma zai kasance uwar yarinyar ta mutu ko an sake ta ba ta gidan. To sai fa wannan matar da ta zo daga baya ko wacce ta wanzu a gidan, sai fa ta saka wannan yarinya a cikin bala'ai iri-iri. To idan fa uban ba a yi sa'a ya gano wannan lamari ba, ya shigo al'amarin cikin gaggawa ba, ya taimaki wannan yarinya wajen ware wannan samu da kuma ware waɗannan makirce-makirce ba, to haka wannan yarinya za ta zauna cikin wutar baƙin ciki da ɓacin rai. Wani lokacin ma uwa takan ɗauki fansa daga wajen ‘yarta ta hana ta aure. Mutane za su riƙa mamakin irin waɗannan. Ni ko wannan ban san iyakar irin wanda na gani ba. Zai zama ita uwar tana da wanda take so ya auri ‘yarta, ita kuma ‘yar ba shi take so ba. Mewa ita yarinyar ba ta zauna da uwarta ba, ta rayu tare da uwarta ba, tana wani gun ko tana dangi ko kuma a'a tana gidan mijinta da suka rabu da. Yanzu kuma yarinya ta girma amma ba tare suka girma ba. Bayan ta ga ta girma kuma ta kawo mata manemi, ita kuma yarinya ba ta saba da uwar ba ma, ballantana wanda ta kawo, wanda uwar ta kawo. To sai ga cewa ita kuma wannan uwar ta ƙudiri cewa yarinyar ma gaba ɗaya tun da yake haka ne ba ta yi aure ba. Wani lokacin ma za a samu shi uban ne da kansa yakan ɗauki fansa akan wai ‘yarsa ba za ta yi aure ba. Shi ma akan samu kamar yadda akan samu wancan mutum ne zai kasance yana da matarsa, kuma sannan ya zo ya sake ta, tana da ‘ya, kuma ta tafi da ‘yar, bai wani kula su ba, shi ba zuwa yake yi ba, ba wani abu yake musu ba, ita ‘yar ma dai suna tana jin labarinsa ne kawai ubanta ne. Sai wata ran wani tudu wani gangare ya zo ya ga ‘yar ko a wani guri ya fahimci ‘yarsa ce, ya ga yadda ta data, yadda ta yi kyau, to sannan kuma wai zai ƙoƙarin kamun ƙafa da ‘yar ya kawo mata manemi, wai don saboda ƙila zai ɗan huta ta wani ɓangaren kenan, ba don Allah ba. Ita kuma yarinya shi kansa ma bata saba da shi na wanda ya kawo mata, ta ce ba ta so, shi kuma ce dole sai wanda ta kawo za ta aura don saboda shi ne wali, sai in ya ga dama za a ɗaura aure, idan aka ɗaura aure ba izininsa aure bai yi ba. A ƙarshen ƙarshe dai a yi galaba da shi, ko a haka ko a kotu. To kuma sai ya ɗauki alƙawari cewa yarinya ma ba za ta yi aure ba har abada, yarsa ce kuma ta cikinsa. Wani lokacin kuma za ga ita uwar tana da kishiya, kishiyar tana da gwani, uban yarinya yana da gwani, ita ma tana da gwani. A ƙarshe yarinya ta yadda da gwanin ubanta ko gwanin kishiya, bata san laifi ta yi ba, kawai dai zaɓi aka bata a guda ukun nan. To sai uwar ta ji haushi, me yasa bata ɗauki nata ba? Ita kuma bata fito ta yi magana ba, ta nuna kamar ta yadda a zahiri, ashe a baɗini bata yadda ba. Saboda haka sai ta shiga bokaye, yarinya ta zauna ba aure. Mun samu da yawan gaske inda aka ɗauki fansa akan yarinya wanda uwar saurayinta na da ta ce ba ta yadda ita ba ta yi haƙuri ba, ko da ɗanta ya yi haƙuri, tun da yarinyar nan ta wulaƙanta su ta ƙiɗanta. To fa shi kenan ba ta shiga bokaye kenan. Wata ma kuma bokacce ba ta yadda wannan yarinya ta aure ba. Kamar irin yadda uwar budurwa ta farko wacce aka barta, wato mutum ne yake neman yarinya, to kuma sai ya barta ya koma wata, to sai uwarta ta ce ita an wulaƙanta ta, saboda haka ba ta yadda ba, wannan yarinya ba za ta yi aure ba kuwa, tunda misali an wulaƙanta yatta ta farko. Ana yin haka, uwar saurayi ta ɗauki fansa daga budurwa, uwar budurwa ta ɗauki fansa daga budurwar da aka koma gare ta aka ƙi a yatta. To haka ake. Za ka sa mutum yana da mata guda biyu, amma kuma ya karkata wajen ɗayar ba don komai ba saboda ta fi addini, ita ce mai biyayya, ita ce saliha, ita ce wacce take kyautata duk wanda ma ya zo gidan takan fitar da shi kunya. Ɗayar kuma Fitsararriya ce, ba ta biyayya, ita ba bin Allah take ba, ba bin manzansa, ballanta namiji. Saboda haka abin da ta ga dama shine take, kuma ta ƙi nasihantuwa, ta buɗe gaba tsakaninta da kishiyarta. Don menene miji zai karkata gare ta? An ce ita ma ta riƙa yin yadda take yi mana, ita ma ta samu wannan karkata, ta samu wannan karramawa daga mijinta, amma ta ƙi. A maimakon haka ma sai ta shiga bokaye, maiwa ma ta koyi bokancin, ta zo ta hasa wutar fitina a cikin gida. Mijin bai zauna lafiya ba, kishiyar ba ta zauna lafiya ba, in tana da ‘ya'yar ma ba ta zauna lafiya ba. Ta ce yarinyar ba za ta yi aure ba. Idan ta yi aure, farin cikin ubanta ne, farin cikin uwarta ne. Na gama wacce ta kashe kishiyarta da sihiri, ta hana kuma yar kishiyarta ta aure, kuma ta zo ta haddasa, ta mayar da gidan aurenta yadda ka san wutar jahannama. Bala'i ne da masifa ta ko'ina. Da Allah ta'ala ya buɗe bakinta, ita da kanta ta zo take bayyana wannan. Irin waɗannan suna nan da yawa, amma insha Allah za mu ci gaba da kawowa. Ya nan za mu tsaya a yau insha Allahu. Allah subhanahu wata'ala ka sanya haƙuri. Ladan haƙuri ba ƙarami ba ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cika haƙuri, wato yana cika wa masu haƙuri ladansu ba tare da wani lissafi ba. Ladan haƙuri Allah ne ya san shi, kan fata yake kawai, ba wanda ya sani ya ba da shi. Ba a taɓa ganin wanda ya yi haƙuri ba daga baya ya zo ya yi ladama. Mawaƙa na da ina jin suna cewa Asabar aula ya ti bil khairi, haƙuri shine yafi, yakan zo da alkhairi. An ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya zo ya sha romansa. Haka wa'yansu lokatan akan samu ‘yar uwar yarinya wacce ma suke uwa ɗaya uba ɗaya ko ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, idan ta ga cewa wannan ‘yar uwa ta fi ta rabo, gashi har ta sami miji, ita kuma tana nan bata samu ba, sai ta ji haushinta, ba za ta yi haƙuri ba, ta riƙa hassada kenan. A ƙarshe ma har da yin magani sai ta raba ta da samarin da suke zuwa gurinta. Irin wannan yana faruwa da yawa. Ba za ta yadda ta yi aure kafin ita ta yi ba, ko kuma ba za ta yadda ta auri wannan saurayin ba in dai tana da rai. Wani lokacin kuma kishiyar uwa ce idan ta ga wata yarinya, wato ‘yar kishiyarta, za ta riga yadda aure, alhalin kuma yadda ta fi wancan ɗin shekaru, kamar yadda muka fara faɗar irin wannan a baya. Saboda sai ta tsaya allan karfa, ita dai ba ta yadda a yi wannan auren ba har sai yadda ita ma ta samu, ko a haɗa a yi gaba ɗaya, ko a fara yin na yarta tun da ita ita ce babba. Wani lokacin aka samu shi kansa mai gidan ma in ba a sa ba sai ga shi ma yana goyon bayan irin wannan ɗin. Idan yarinya ya zama cewa ta samu manemi amma ƙarama ce, akwai yayyinta ba samu, wai sai a ce ba za a yi aurenta ba dole har sai yayyin sun samu, sannan a zo a yi auren, sannan a zo a yi aurenta, ko a haɗa gaba ɗaya. Duk irin wannan yana faruwa. In kuma aka daɗe shiru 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 sun ga cewa wa'yancan ba su samu ba, to fa ba za su yadda a yi wannan auren ba. Idan yarinyar ta dage ko da manemin sun nace, to sai a yi abin da za a raba su. Wannan da yawa yana faruwa. Duk wannan abin da bai kamata ba ne. Kowa da irin rabansa, kamannin kumbo kaman katanta. Ya kamata iyaye su da goyawa ‘ya'yansu baya a sanda suka sami kufi'i kuma suka yadda da auren suke so a aurar musu su. Kowace akwai irin rabanta, mai yawa suna su raban yana gaba. Ya kamata ‘yan uwa a junansu su riƙa yin haƙuri. Duk dai irin wannan, kamar irin yadda dai ake ji muke ta bayanin nan a bana, bayanai ne wanda babu a inda aka taɓa rubuta su. Ni da ku haka nan muke tarayyar sauraro. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Kuma hanyoyin dai da ake gusar da irin wayannan mushkiloli insha Allah suna da sauƙi da izinin Allah. Allah ya samu dace. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.